Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Yau tsokacinmu zai tafi kan jarumai guda biyu. Sabuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Zara Diamond, da kuma tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wadda aka fi sani da Zainab Idris, wanda dai za mu yi batu ne akan jaruman su biyu.
Mai kamala ta samari mai kamala. Kai ka
To da farko za mu fara da Zara Diamond, wadda dai Zara Diamond, kamar yadda kowa ya sani, jaruma ce mai tasowa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda lokacin da Zara Diamond tauraruwarta ta fara haskawa, a lokacin da aka fara bata manyan ayyuka ta fara shiga, a lokacin ne kuma da ake tunanin duniyar Kannywood da kuma duniyar fina-finai za ta fahimci wace ce Zara Diamond. A wannan gaba ne jarumar ta yi auren sirri, wato auren sirrin da ta ba mutane ban mamaki. Duba da cewa babu wanda ya san yadda aka tsara auren balle yadda aka gudanar da shi, wanda Zaran kawai ji aka yi rana kwatsam an ɗaura aurenta, har kuma ta yi buƙata ga dukkanin waɗanda suka buɗe wasu shafuka da sunanta da hotunanta a kafafen sada zumunta, musamman na Facebook da shauransu, cewa su dan Allah su taimaka su goge duk wani abu da yake da alaƙa da hotonta, duba da cewa jarumar ta yi aure. Wannan abu dai bai yi wa wasu da yawa da suka zuba kuɗi suka yi fina-finai kuma suka sa ta a ciki daɗi ba, wa'inda a wannan lokaci har da wato Adam A. Zango a cikin fim ɗinsa akwai ta. Kazalika a cikin fim ɗin Izzar Soma haka ma nan haka dole aka cire ta. Kazalika banda fim ɗin Farin Wata na Adam A. Zango da ta kasance a ciki, akwai fim ɗin Ali Nuhu wanda shi ma tana ciki, wanda Ramadan Booth shi ne ya kai ta kuma aka sa ta a fim ɗin. Ƙarshe dai haka aka yi dabarun da za a yi wajen sauya mata yanayi. Akwai wani fim da ake kira Fatima Bintu, wanda ita ce ta fito a Fatima Bintu ɗin a cikin fim ɗin. Kazalika nan ma haka ita take jan fim ɗin. Dalilin dakatar da fim ɗin kenan, har yanzu ba a ci gaba ba, duba da cewa ita jarumar ta yi aure. Wannan abu dai duk da dai abu ne mai kyau, amma dai mutane sun yi alhini na duba da asarar da suka yi na kuɗaɗe.
Akan kina yi shirin yaƙi, ko da Musa ko da zaki ko da saya.
To abin kuma da ya ba mutane mamaki a 'yan kwanakin nan shine ganin yadda jarumar ta dawo manhajar nan na TikTok ta ci gaba da raira waƙoƙi, tana raye-raye da kuma tiƙar rawarta, wanda ya nuna cewa tabbas auren ya mutu. Kuma haka dai aka samu jawabi daga baya cewa auren ya mutu bayan wata 7 da auren nata na sirri. To dai al'umma dai suna ta tofa albarkacin bakin su, duba da cewa wannan wani irin yanayi ne kuma wani irin aure ne, a ce ko shekara ba a ba har ta fito ta ci gaba da abin da ake yi. Wannan yasa ake zagin 'yan fim, ake kuma zagin su da cewa ba sa zaman aure, ko da kwa laifin ya kasance na fitowar nasu ne ko da kwa na mazajen ne. Amma dai abin da muka sani shine Zara Diamond ta ja mutane asara gaskiya da yawa, kusan duba da abin da ta sa wasu suka yi asarar fina-finansu, wasu kuma masu ƙarfi suka yi hikimomi wajen canza fuskarta a cikin fina-finansu, da kuma duba da kira da ta yi ga magoya bayanta da su goge hotunanta ko su kuma dakata da yamutsa hazo game da wani lamari da ya shafe ta a yanar gizo. To gashi dai ba a ci Talata da Laraba ba, auren ya ƙare har ta dawo kuma za ta ci gaba daga inda ta tsaya. Shin jama'a, ya kuke kallon wannan al'amari? Kuma ya kuke kallon karɓuwar nata zai ƙara faruwa a karo na biyu? Domin ba kasafai jaruman suke aure su dawo su ci gaba da karɓuwa ba, musamman a wannan yanayi da ake ciki na yawa a cikin masana'antar. Wannan shine abin da za mu gutsira ko kuma tsokaci da za mu yi akan ita jaruma Zara Diamond, kafin dai mu dawo da wani cikakken jawabi nan gaba idan aka ce sai kuma mu buɗe abin yadda kowa zai fahimta. Amma dai yanzu kurman baƙi ne muka sake shi, wato tamkar mun saki maciji a yayi ne. Da ku za mu tattauna, za mu yi tsammanin wato comment ɗinku a comment section ɗinmu domin jin abin da za ku faɗi na albarkacin bakinku, domin wannan dama ne da kundin tsarin mulkin ƙasa da duniya ta baku. Yanzu dai za mu shiga kuma batu akan tsohuwar jaruma wadda aka fi sani da Zainab Idris. Ku biyo mu.
Da mangal
Jaruma Zainab Idris kenan. Jaruma san kowa ƙin wanda ya rasa a lokacin tana kan lokacinta. Kowa dai ya san wannan jaruma, in dai ba kwana-kwanan nan ka fara sanin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ba. Jaruma ne da da yawa daga cikin al'umma masoya Kannywood da kuma masoya kallon fina-finan Hausa zan iya cewa sun manta da fuskarta, domin lokaci da aka ɗauka mai tsayi wanda ba a haska fuskar jarumar, duba da ita ma auren da ta yi. Wannan jaruma dai 'yar asalin jihar Jos ce, wadda kuma ta ba da gudunmawa a masana'antar shirya fina-finai matuƙa gudunmawa. Zan iya tunawa a wancan lokaci wadda tasu tafi zuwa ɗaya, wanda kuma suka fi fitowa a fim ɗaya kuma suka fi taka rawa wajen tiƙar rawa idan aka samu rol na taka rawa, shine idan aka haɗa ta da Mansura Isa da kuma marigayi Ahmad S. Nuhu, to tabbas suna rawa yadda ake yi, ko kuma in aka haɗa su da Sani Musa Danja, haƙiƙa sukan ɗirki rawa tamkar babu gobe. Haƙiƙa wa'innan jarumai da na lissafa muku sun ba da gudunmawa matuƙa gaya a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood haƙiƙa wata yanzu, da kuma duwa bakar da ta samu da kuma arzikin da ake samu a ciki, wanda za a iya cewa su ne suka gudanar da asalin aikin na Kannywood. Duk wanda suka zo daga baya a ɓagar suka samu Kannywood ɗin ba su san wahalar ta ba. Wannan su ne asalin jaruman Kannywood, wanda kuma har suka tafi ba su bar wani abin kunya ko kuma wani abin a faɗi ba. Sun yi zamanin su salin alin kuma sun tafi salin alin. A lokacin babu wacce take iya rawa tamkar ta, don tamkar mazari take idan ta hau fagen waƙa Zainab.